Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin jihar Neja ta shirya kawar da zaman kashe wando a tsakanin matasa waɗanda ba sa zuwa makaranta. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da tashin wata gobara wadda hatta yi sanadiyar ƙonewar wasu manyan motoci a jihar. Hukumar Hizba a jihar Kano ta kama wasu 'yan mata masu ƙananan shekaru a wuraren baɗala tare da gayyatar iyayen yaran da aka kama domin tantancewa. 'Yan bindiga sun saki mutane 75 waɗanda suka sace a jihar Zamfara bayan biyan kuɗin fansa naira miliyan 4. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 21 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Maris ɗin shekarar 2022 miladiya. Da farko kanin labaran kuka ji, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Neja ta ce za ta horas da matasa sana'o'i daban-daban ƙarƙashin tsarin tallafawa matasa na gwamnatin tarayya. Mai ɗakin gwamnan jihar Dr. Amina Bello ce ta sanar da haka yayin da ta tarbi tawagar tsarin tallafawa matasa na gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasa shawara a kan shirin Hajiya Maryam Uwais. Dr. Amina ta ce gwamnatin na da sha'awar shiga tsarin domin ganin an samar da aikin yi a tsakanin matasa, musamman waɗanda ba sa zuwa makaranta. Ta ƙara da cewa bincike ya nuna cewar jihar Neja na da kaso mafi yawa na adadin matasa da yara waɗanda ba sa zuwa makaranta. Tsarin horas da matasan zai taimaka wa wajen samawa matasan da ba sa zuwa makaranta 72,000 aikin yi a faɗin jihar. Ta ce jihar na da yara waɗanda ba sa zuwa makaranta da dama, wasu suna ƙin zuwa makarantar ne saboda iyayensu ba sa iya ɗaukar nauyinsu, yayin da wasu kuwa ba sa zuwa makaranta saboda 'yan gudun hijira ne waɗanda 'yan bindiga suka yi silar raba su da muhallinsu. Sabon tsarin horas da matasan sana'o'i zai taimaka wajen rage yawan yara waɗanda ba sa zuwa makaranta domin ganin an sama musu aikin yi a jihar, kamar yadda mai ɗakin gwamnan ta tabbatar. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da ƙonewar wasu manyan motoci biyu waɗanda guda daga ciki ke ɗauke da litar baƙin mai 45,000. Mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf ne ya tabbatar da haka a jiya Laraba, ya ce lamarin ya faru a misalin ƙarfe 7 na safiyar. Al'amarin ya faru a kan babbar hanyar zuwa wato Kano zuwa Hadeja, daura da shataletalen AA Rano a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Bayan samun rahoton da hukumar tasu ta yi, sun aike da jami'ansu tare da taimakon wasu kamfanoni domin ganin an kashe wutar da ta tashi. Saminu Yusuf ya ce hukumar ta kuɓutar da wasu ababen hawa guda huɗu, sai kuma wasu manyan motoci, wato babbar mota wadda ke ɗauke da litar bakin mai 45,000. Sannan wasu sun samu nasarar wato sannan sun sami nasarar kashe gobarar bayan da suka yi amfani da kayan aiki na wuraren su daban-daban daga ofisoshinsu. Wata babbar kotu a jihar Legas ta wanke wata mata mai suna Mary Alilu bayan da aka zarge ta da hallaka mijinta. Gwamnatin jihar ce ta gurfanar da wadda ake zargi a gaban kotu a ranar 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2018. Tun da farko an zargi Mary Alilu da yanke kan mijinta, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. Alƙaliyar kotun Justice Modupe Nicole Clay ta wanke wadda ake zargin a zaman kotun. Wadda ake zargi ta kare kanta a gaban kotu tare da gabatar da shaidu guda biyu. Alƙaliyar kotun ta ce an gabatarwa da kotu ƙunshin tuhumar da ake yi wa Mary tare da bayar da labarin cewar ana zargin ta hallaka mijin nata ne da wuƙa, sai dai ba a gabatar da wuƙar da aka wato ta yi amfani da ita a gaban kotun ba. Sannan kotun bata sami wasu hujjoji da suke tabbatar da zargin da ake yi wa matar ba, a don haka kotun ta wanke wadda ake zargin.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye da labarai na Matashiya TV da ke lamba 1 kan titin France Road nan Kanon Dabo. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar Hisba a jihar Kano ta sami nasarar kama wasu 'yan mata masu ƙananan shekaru a rukunin unguwannin Nasarawa ta jihar. Mai magana da yawun hukumar Lawal Ibrahim Fage ne ya tabbatarwa da Matashiya TV cewar an kama 'yan matan ne a wuraren holewa kamar Ficolo Joint da kuma wani gida mai suna ICU da ke unguwar Badawa a Kano. Hukumar ta kai su maman ne bayan samun rahoto akan yadda ake samun ɓata gari na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da shan shisha da sauran ayyukan asha a wajen. Babban kwamandan hukumar Ustaz Harun Ibn Sina ya ja hankalin iyaye da su dinga kula da 'ya'yansu tare da tunatar da su cewar haƙƙin 'ya wato 'ya'ya da ya rataya a wuyansu. Sannan ya aike da takardar gayyata ga iyayen 'yan matan da aka kama domin ganin sun zo don tantance yaran da aka kama. Hukumar Hisba ta ce ba za ta lamunci yadda wasu ɓata gari ke gudanar da ayyukan asha a jihar ba, kuma za ta saka kafar wando ɗaya da duk wanda ya yi ƙoƙarin tsallake dokokinta. Al'ummar yankin Chikuku a babban birnin tarayya Abuja sun gudanar da wata zanga-zanga a yau Alhamis domin nuna damuwa akan rashin tsaro da ya addabi yankinsu. Mutanen sun yi zanga-zangar tare da kira ga gwamnati domin ganin an ɗauki matakin gaggawa na daƙile ayyukan 'yan bindiga a yankin. Ko a daren Laraba wayewar Alhamis sai da wasu 'yan bindiga suka kai hari yankin Chikuku tare da yin garkuwa da wasu. An yi garkuwa da wani mutum sai wata mata, amma daga bisani 'yan bindigan suka sako su. 'Yan bindigan sun fara harbin iska yayin da suka afka cikin gidajen mutane a yankin. A dalilin yawan hare-haren da 'yan bindiga ke kai wa yankin, mutanen suke gudanar da zanga-zangar a yau tare da riƙe kwalaye wanda suke ɗauke wato suke kira ga gwamnati da ta ɗauki matakin gaggawa domin magance matsalar rashin tsaron da ya addabe su. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja sun tabbatar da faruwar lamarin, kuma suka ce tuni komai ya daidaita kuma mutanen suka koma gudanar da rayuwarsu a yankin. Akalla mutane 75 'yan bindiga suka saki bayan sun kwashe fiye da watanni 2 a hannunsu.
Sakin mutanen ya biyo bayan baiwa 'yan bindiga naira miliyan 4 tare da kafawa mutanen ƙauyukan sharuɗa. 'Yan bindigan sun saki mutanen waɗanda aka sace a garin 'Yar Katsina da ke yankin Kekun Waje a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun sace mutanen ne a wasu hare-haren da suka kai ƙauyukan watanni 2 da suka gabata. Rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan bindigan sun fara sace mutane 61 a ƙauyukan, sannan suka sake komawa bayan kwanaki 36 kuma suka sace mutane 16. Sai dai 'yan bindigan sun riƙe wata yarinya 'yar shekara 6 a duniya, kamar yadda suka bayyana wa iyayenta cewar wato za su riƙe yarinyar kasancewar suna ƙaunarta. Tun aka mayar da mutanen da aka saki zuwa ga 'yan uwansu. Sai dai mahukunta a jihar ba su magantu a dangane da sakin mutanen ba. To da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Amina Tahir Muhammad, Khadija Ahmad Ahmad, Suleiman Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.